أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da ganin wannan rana mai albarka, ranar Talata, 6 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1444, wanda kuma ya yi daidai da wato ranar 28 ga watan 3, shekara ta 2023 miladiya. Muna addu'a Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya abin da muke karantawa a cikin zukatanmu. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah ka sa ya zama hanyar tsira gare mu duniya da lahira. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون. وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا، إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون.
Na'am. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin wannan aya mai albarka, yana nuna cewa babu wani manzo daga cikin annabawan Allah in an aiko shi face waɗanda suka fara bashi wuya su ne 'yan majalisu, ma'ana shugabanni na wannan ainihin al'umma. Shi ne ma da ce, ثم ذكر تعالى موقف المترفين في كل أمة مع الرسالة. Sannan sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ambaci matsayin mani'imta cikin kowace al'umma lokacin da ainihin manzanci ya zo zuwa gare su. Ya ce, wa ma arsalna fi qaryati, ba mu aiko ba a cikin wata alƙarya, min nadhirin, ba mu aiko wani mai gargaɗi ba, illa qala mutrafuha, face mani'imta cikin wannan al'umma su ne mutrafi. Mutrafuha, mani'imtan cikinta, ru'usuha, su ne shugabanninta, almutana'imuna, waɗanda aka yi wa ni'ima, face sun ce inna bima ursiltum bihi kafirun. Lallai mu abin da aka aiko ku da shi mun kafirce mishi. Haka sai gaya manzanni, abin nan da aka aiko ku da shi tabbas mun kafirce mishi.
Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, haka mutanen suka gaya masa. Annabi Salihu, haka mutanen suka gaya masa. Kun duba cikin Suratul Araf, za ku iya fahimta haka insha Allah ta'ala. Lokacin da Annabi Salihu ya yi musu wa'azi, ya yi musu wa'azi, قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ Suka ce me? قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. Lokacin da shugabanni mani'imta cikin mutanen Annabi Salihu alaihi salam suke gaya wa masu raunin cikinsu, liman amana minhum, ga waɗanda suka yi imani daga cikinsu, suna ce musu ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbi, kuna da sani cewa Annabi Salihu mursal ne, dan aike ne daga wurin ubangijinsa? To muna so mu gaya muku inna bima ursila bihi mu'minun, lalle mu game da abin da aka aiko shi da shi mun yi imani. Qala alladhina istakbaru min qaumihi, sai suka ce me? Masu girman kai daga cikin suka ce me? Inna billazi amantum bihi Mu mun kafirci.
kafirun.
Kaga su masu rauni sun ce musu ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbi? Qalu inna bima ursila bihi. Su kuma qala alladhina istakbaru inna billazi Amantum bihi kafirun.
inna billadhi kafiruna.
To lallai abin da kuka yi imani da shi ɗin nan mun kafirce shi. Haka mani'imta wato ainihin cikin al'ummomi haka suka rinka yi wa annabawansu. A wata aya, Zukhruf, Ubangiji, a suratul Zukhruf, Ubangiji na cewa wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtadun. Ubangiji ya ce haka nan sunnan yake, haka nan ɗabi'ansu take. Ba mu taɓa wani aiko manzo ba gabaninka a cikin wata alƙarya face mani'imta cikin wannan alƙaryar sun ce me?
Illa qala mutraf.
Inna wajadna aba'ana ala ummati, mu mun sami iyayenmu akan wani addini, wa inna ala asarihim muqtadun, kuma su za mu bi. To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ko alƙarya yake so ya hallaka, to da irin wannan iska yake amfani. Shi yasa yake cewa wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yash'urun. Ya sake cewa idza aradna an nuhlika, a cikin Isra'ila ko, wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan muna so mu hallaka wata alƙarya, amarna mutrafiha, sai mu umarci mani'imta cikinta, shugabanninta, jagororinta, fa fasaqu fiha, sai su ta fasikanci a cikin gari, su ta iskanci, su ta tsafi, su ta shirka, su take kowa sai abin da suka dama. Daga nan kawai fa haqqa alaiha alqawl, sai azaban Allah ta tabbata gare su, fa dammarnaha tadmira, sai mu darkake su darkake. Kaga kenan haka mutanen Annabi na ga muku su ga mutanensa, suka ce mishi me? An qalu anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun, mu za mu bi ka? Anu'minu laka, bi imani da kai mu bi ka bayan wattaba'aka al-arzalun, mabiyanka duka kaskantattu, talakawa, duk talakawa ne, ba su da ko sisi. Haka su faɗa wata aya, suka ce ba za mu bi ka ba, ma nara kattaba'aka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'yi. Mu bi ka muna kallon mabiyan naka kaskantattu ne, ba su da ko sisi, talakawa ne, badiyar ra'ayi, masu ra'ayin ƙauyawa, ƙauyawa kawai, kuma mu shiga cikin ƙauyawa talakawa mu zauna. Za na za mu imani da kai haka. Ma'ana wannan na nuna maka cewa ashe dukkanin manzannin Allah waɗanda suke bin su a karan farko su cincirindo a gabansu su ne talakawa. Shi yasa lokacin da Hiraqal yake ma Abu Sufyan tambaya game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, suna jin labarin wani ya zo yana cewa shi annabin Allah ne, Kuma ya fito a yankin Larabawa. To sai su kuma sun kawo kaya na fatauci daga Makka zuwa ainihin, wato ainihin babban birninsu don su kai su sai da kaya. Sai sarki ya ce a kira, sai sarki Rum ya ce a kira su. Da aka kira su sai ce yana so zan mai tambayoyi guda 11. Amma shi idan ya ƙarya ku ce ƙarya yake. Zan mai tambayoyi akan wannan mutumin tun da ɗan garin su ne. To ai kuna da alaƙa da shi. Zan maka tambayoyi guda 11 a kansa, amma ku kuma in ya mishi ƙarya ku ce ƙarya yake. Cikin tambayoyin da ya mishi, ya ce mishi shin mabiyan shi masu kuɗi ne ko talakawa? Sai ce ai mabiyan shi duka talakawa ne. Sai ce haka haka karantarwar annabawa take. An gane da kyau ai. Talakawa ke zuwa su yi cincirindo saboda su ne suke neman rahama, suke neman gafaran Allah a karan farko. Masu kuɗi sai sun ga za ta ba musu tukun mawadata mana imta, sai su zo kuma su kanka da wuri. Sai su kanka da wuri su ga za ta ba musu. Amma a karan farko suwa suke karɓan da'awa? Sai talakawa bayan Allah.
In ka zo masallacin ma duk
Lalle an fara kuma
masallacin duk ba Alhaji ma
Kun gani? Ba Alhaji ko?
Ba wanda ya damu. Waye ne? Waye ne? Wani ne mune?
Haka karatun yake.
Malam sai an rama sai ya Ustaz.
Shi yasa lokacin da Qurayshawa suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, suka ce su suna so su bi shi, amma ya kori wa'annan talakawa a gaban shi.
Babar na zama riko.
Su ba za su zauna cikin talakawa suna musu wari ba, suna damun su. Dole sai dai musu majalisa daban na manya, majalisar manya daban, na talakawa daban. Sai Allah ya ce ma Annabi kar kai haka. Wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Dalili, ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alayhim min shay'in fa tatrudahum fa takuna min adh-dhalimin. Allah ya ce masa a'a, kada ka kori wa'annan mutanen masu bautawa Allah safiya da yammaci, yuriduna wajha, suna neman yardan Allah, kar ka yadda ka kore su. Ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alayhim shay'in, ba a sa ka kai musu hisabi ba. Su ma ba hisabin su bayan hisabin ka bayan gare su ba ne, kowa ya tafi shi. Fa tatrudahum, zaka kore su, to idan ka kore su fa takuna min adh-dhalimin, zaka zama daga cikin azzalimai. Allah ya ce bai yadda ba. Ina fata an gane da kyau. Har Ubangiji subhanahu wataala ya ce annabi har yayi shirin haka a can a majalisi daban-daban. Eh? Laqad walau an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Ka kusa ka karkata zuwa gare su. Kaɗan ya rage ka karkata zuwa gare su. Idan la azaqnaka, idan la azaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamati. Ai ko da an dandana maka azabar rayuwa da azabar mutuwa. Allah madaukakin sarki bai goyi bayan a kori talakawa ba. Ina fata an gane da kyau. Allah sarki bayan Allah. Ashe kullun su ne kan gaba wajen neman gaskiya. Duk inda kaga an cincirundo ana neman gaskiya, to galibi za ga talakawa ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce na leka gidan aljanna abin mamaki. Sai na ga mafi yawan mutanen da ke gidan aljanna talakawa ne.
Allahu akbar.
Ya faɗa wani hadisi yake cewa talakawa za su shiga aljanna da shekaru nawa kafin masu kuɗi? Da shekaru 70,000. Gaira anna ashaban nari qad umira bihim ila nari. Yan wuta an riga an yi umarni a tafi wuta da su. Talakawa na aljanna. Wa ashabul jaddi mahbusun. Amma kuma su masu kuɗi suna filin hisabi. Wanda za su je aljanna ba su riga sun je aljanna suna filin hisabi, shi talaka ya ba manta an ba shi hisabi shi tuni. Shi suke cewa fa inna aqallal mali aqallal hisab. Karancin dukiya ƙarancin me? Karancin hisabi. Allah ya sa mu dace. To kun ga dai dukkan masu ba mu annabawa wuya su waye? Masu kuɗi ne, mawadata ne, mani'imta cikin al'umma. An gane da kyau? To Allah madaukakin sarki in ka ba mu dukiya ka sa mu aiki da ita wajen ɗaukaka addininka. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa qalu, ga ma abin da suke cewa, suna ce ma talakawa nahnu aksaru amwalan wa aulada. Mu ne muka fi yawan dukiya, muka fi yawan ƴaƴa.
Mimman amana, sama da wanda suka yi imani. Fa nahnu akramu minhum. Kenan mu ne muka fi su daraja. Mun fi su daraja. Muke da kuɗi, muke da mulki, muke da 'ya'ya. Kaga tun a duniya kamar sanar duniya kamar sanin lahira. Haka suke cewa. An gane ne? Saboda haka kaga nahnu akramu minhum. Wa ma nahnu bi mu'azzabin. Kuma ai mu ba za a yi mana azaba ba ma. Da za a yi mana azaba ai tun a duniya za a fara. Eh. Saboda yake ana so a musu azaba na ce ga yana tun a duniya a fara musu.
An fara fatuwa suna ba gona ko?
Eh. Wasu irin mutane ba su ko a wurinsu wannan an fara, kun fara taɓa wannan. Kaga Ubangiji subhanahu wataala da irin, saboda irin waɗannan maganganu da su faɗa, sai Allah ya ce fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum. Kada dukiyansu da 'ya'ya su baka sha'awa, kada wannan ya burge ka, kada mulkin su ya baka sha'awa. Fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum. Innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayatid dunya. Ubangiji na so ya azabtar da su ne da wannan dukiyar a rayuwar duniya. Wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Kuma a zo zara rayukansu a lokacin suna kafirai. Shine abin da Allah yake nufi. A wata aya ce fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum. Innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Ma'ana Allah na gaya maka cewa kada dai dukiyarsu ta baka sha'awa. Shi yasa wani wuri ya ce lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a. Wannan dukiyar da suka tara da 'ya'yan ba za su amfana musu komai a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka kada wannan ya burge ka. Cewa Allah ya baka kuɗi, ya baka mulki, ya baka 'ya'ya, ba shi yake nuna cewa ka fi kowa daraja a wurin Allah ba. Ina fata an gane da kyau. Akwai wani bai taɓa haihuwa ba, amma Allah ya fi son shi da kai. Wani bai da ko kwandala, amma Allah ya fi son shi da kai. Shi yasa wata rana ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana zaune, sai wani ya zo ya wuce da mutane ana bin shi ti ti. Annabi sai ya dariya. Sai ya ce, "Me ra'ayinku akan wannan mutum?" Sai suka ce, "Ya Rasulullah, wannan kai babban mutum kenan ya Rasulullah. Ai wannan ko neman aure ka tura shi ba bincike. Ba ka kawai zai." An gane da kyau? Kuma an kama ka wannan ya je beli, ko wai daga waya yi. Ai wannan an sallamo ka an gama. Sai Annabi ya dariya. Ana zaune can sai ga wani ya zo shi kuma wandon shi ɗaya fi ɗaya. Ɗaya ya tattare, ɗayan ya kanan naɗe. Riga daban, wando daban. Kai dai ya yi ƙura, ya kanan naɗe. Alaman dai ash'asa aghbara.
Kuna shan wahala kawai.
Alaman dai wahala da kanta. Ya zo ya wuce sai Annabi ya ce, "Me ra'ayinku akan wannan mutum?" Suka ce, "Ya Rasulullahi, wannan ai wannan talaka kenan ya manzo Allah. Ai yanzu wannan in ka tashi neman aure ka tura shi, to ka fata ka fada screening. A ce wannan shine waliyinka, to ka kashe maka kanka aure. Wannan ko in aka kama kai je beli ya Rasulullahi sai an hada da shi. Ka saka ake yi. Idan ka je beli a rena ka sai a ce wato kudu masu ɗaure mai iska gindi ko. Wallahi ka suke yi. Wallahi kana zuwa beli su rena ka, Allah abin da suke cewa kenan. Wato kudu masu ɗaure mai iska gindi ko. Wuce ke, wuce ke ko. Hada da kai aka. An gane da kyau? Saboda haka suka ce ma Annabi, ya Rasulullahi, ai wannan in an kama ka je beli sai an hada da shi. Sai Annabi ya ce, "Kun ga wannan guda ɗayan? Kun ga shi ƙwaya ɗayan nan tak?" Suka ce eh. Ya ce to da za a cika irin wancan mutanen gingima gingima a cika duniya da su gam, to wannan guda ɗayan shi ya fi su daraja a wurin Allah.
Allahu Akbar.
Ina fata an gane. Ashe kaga abun ba a yawan dukiya ne ko yawan 'ya'ya ba, ba a nan ba ne. An gane da kyau?
Na'am.
At-taqwa. Inna akramakum indallahi Atqakum.
Atqakum.
Ba aktharukum malan wa aulada ba ne. Inna akramakum indallahi Wanda ya fi ku girma, ya fi ku daraja a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah.
Atqakum.
Ku karanta hadisin Bara'u dan Malik, abin da ya faru a kansa. Sun je yaƙi bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahabbai suka sha mamaki, aka ba su kashi. Suka dawo, komanda yayi wa'azi, yayi caji, yayi nasiha, ya zaburar da mutane, ya ƙara zabura su, ya aima imani sikirinin, ai allura. Mutane suka zabura, a sake komawa, a sake ba su kashi. Sai da suka yi aka daki wani sai zagayo ya ce mishi, "Kai komanda, ka je ka ce wa Bara'u ya gaya mana kawai, mana alƙawarin za mu ci nasara. Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Bara'u dan Malik in yi rantsuwa sai Allah ya kuɓutar da rantsuwar shi." Suka je suka roƙe shi. Ya zo ya ce to, ya ɗaga hannu ya addu'a.
Ya ce ya Allah, ina roƙonka idan mun koma wajen yaƙin nan Allah ka ba mu nasara. Allah amma ina roƙonka ka azurta ni da yin shahada.
Kar ma a tambaye shi.
Ana zuwa bugu ɗaya aka kashe shi, daga kashe ba sake kashe kowa ba. Gaskiyar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi in yi rantsuwa sai Allah ya fitar da rantsuwar shi. Annabi ya faɗa yau a cikin hadisi ke cewa rubba ash'as akbar madfu'un bil abwabi amma law aqsama ala Allah la abarra. Annabi ya ce akwai wani za a gan shi ash'as akbara, kai duk kura duk tare fata ya nannaɗe, ba kilin ba guga, a yamutse. Ba yanzu muna rani ba ne? Amma da zai rantse ya ce yau sai an yi ruwa, Allah zai yi ruwan dan kada ya bashi kunya. Matsayin shi ya kai haka a wurin Allah. Amma da zai kwankwasa maka ƙofa an ka fito kaga shi ne suka bangaje shi. Saboda tsaban kawai kana ganin shi ba bakin kowa ba. Amma da zai yi wa Allah zai rantsuwa sai Allah ya kuɓutar da rantsuwan shi. Ku karanta hadisin ainihin Uwaisul Qarni. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa akwai wani mafi alkhairi a cikin tabi'ai, wani mutum yana ce mai Uwaisu. Yace yana da mahaifiya, sannan ya taɓa yin cutar kuturta, kuma yana kyautata wa mahaifiyar nan nasa, amma ya yi cutar kuturta kuma duk cutar kuturtan ta warke, amma akwai sauran wani wuri wanda bai warke ba, wurin kuma bai wuce faɗin dirhami ba. Annabi ya ce duk inda ku gan shi, yake ga masa bai ba wannan, duk inda ku gan shi ku ce ya nema muku gafaran Allah.
A cikin tabi'ai kuma
Eh, ko ba sahabi ba ne shi. Sai lokacin Abubakar ya zo ya tafi, ya gama mulki ya koma ga Allah. Sai lokacin Umar ɗan Khattab, akwai a cikin shekarun mulkinsa, sai tunda annabi ya ce zai fito ne a cikin gungu na mutanen Yaman, to wannan shekarar sai mutanen Yaman suka fito da yawa. Sai Umar na biyar tambaye su, akwai ku Uwaisul Qarni? Akwai Uwaisul Qarni a cikin ku? Suka ce eh akwai shi. Yana ina? Aka mai kwatance yana can, ya je duk ya wuce manya manya, ya je gashi can shi kadai a wara cikin mutane. Allahu akbar. Ba san kowa ba. Ya je ce mishi anta Uwaisul Qarni? Kai ne Uwaisul Qarni? Ya ce ni ne. Ya ce a ka taɓa yin cutar kuturta? Ya ce ina wurin da bai warke ba? Sai ya nuna mishi. Kana da mahaifiya? Ya ce eh. Sai ya rungume shi. Sai ya ce ka nema mun gafaran Allah. Nema mun gafaran Allah.
Amirul Mu'minin.
Eh, Umar ɗan Khattab.
Sahabi ma kuwa.
Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kai ne mafi alkhairin tabi'ai. Duk inda muka ganka Musa ka nema mana gafara. Ina fata an gane da kyau. So don haka shi yasa muke kira ga juna, fa kar ka ɗauka wai talauci shine kaskanci a wurin Allah. Ba shi ba ne ba. An gane da kyau? Kada ka ɗauka dan ka ga mutum a tattare, ka ɗauka bai da wani gata ne, bai da wani galihu a wurin Allah. Ba haka ba ne. Ba na abin take. Na bari mu ga muku akwai wani kissa na wani mahaukaci. Mahaukaci a bola ina tsince-tsince. An yi shuka sai aka kama ban iska. A'a, ba ruwa, ba ruwa, aka fita a je masallacin idi a roƙi ruwa. In za a tafi, in an fita da sai ta mutane da wai ku kun je kun yi roƙon ruwa ne? Ai da ba kun bari, ai Allah ba zai ruwan nan ba. Allah ba zai ruwa wallahi. Ya Allah ya ruwa ya jika ni? Ku duk ku shige dakunan matan ku? Ai Allah ba zai haka ba. An ce sai da suka fita roƙon ruwa su bakwai. Sai wasu ma'abota hankali suka ce kaga mahaukacin nan ya kamata a bi maganin shi ba.
Ya duba shi.
Duba maganin mahaukacin nan. Eh mana. Aka zo nan take aka yi aikin gayya a gefen bola, aka mishi daki a gyara, aka sa kwano, aka rufe, aka mai komai. Aka ce to ga ɗakin kai, ce to ba sai kun roƙi ruwa ba. Ai da kuna naku ne kawai, ya za ku Allah ya ruwa ya jika ni, ku kuna ɗakin matan ku. Ran da aka kammala ya tare a ɗakin a ranar ake ruwa, ba a sake bin iska ba. Mahaukaci ne a bola, amma akwai wata alaƙa tsakanin shi da Ubangiji, wanda Ubangiji ba zai bari ya tozarta ba. Da ku daina wulaƙanta mutane dan kun ga Allah ya muku ni'ima ta dukiya, ko dan kun ga Allah ya muku ni'ima ta ilimi, ko kun ga dan Allah ya muku ni'ima ta mulki. Akwai wani bai da komai amma ya fi ka matsayi a wurin Allah. Saboda tarin dukiya da tarin 'ya'ya ba shine matsayi a wurin Allah subhanahu wataala. Annabi sallama bai faɗa ba a cikin hadisi yake cewa law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda ma saka kafira minha shurbata ma. Annabi ya ce da duniya tana da daraja a wurin Allah subhanahu wataala, da kafiri makwaɗai na ruwa ba zai yi a cikinta ba. Allah ya sa mu dace. Sai Allah madaukakin sarki ya ce suna cewa wa qalu nahnu aktsaru amwalan wa aulada. Suna cewa mu ne muka fi su yawan dukiya kuma muka fi su yawan yaya. Kuma dan haka mu wa ma nahnu bi mu'azzabin, mu ba za a yi mana azaba ba. Qul lil kitabi li kulli nabiyyin, ka faɗa lil kitab wato ga dukkan abokin magana, li kulli nabiyyin, Ana magana li kulli nabiyyin, qul ɗin nan ma'ana ka ce, al-khitabu li kulli nabiyyin, ana magana ne da dukkan annabawa. Li kulli umma, ga kowace al'umma tasu, ka gaya musu cewa inna rabbi yabsutu rizqa, lalle Ubangiji na shine yake shimfida arziki, yuwassi'uhu, shi yake yalwata arziki, liman yasha'u, ga wanda ya so. An gane da kyau?
Na'am.
Imtihanan, dan jarabawa ne. Wa yaqdir, sannan ka gaya musu cewa Ubangiji na kuma shine mai kuntata arziki, ayu dayyiquhu, shine mai kuntata arziki, liman yasha'u, ga wanda ya so, ibtila'a, shi ma dan jarabawa. Wani a yalwata mai arziki dan me?
Jarabawa.
Dan jarabawa. Wani kuma a kuntata mai arziki dan me?
Jarabawa.
Dan jarabawa. Ashe kowane jarabawa ce. An gane da kyau? Walakin aksaran nasi, sai dai mafi yawan mutane, almukallafin, waɗanda aka ɗaura ma nauyin shari'a, la ya'lamuna zalika, ba sa sanin haka. Fa yaz'umuna, sai su rai cewa anna madaral basti, lalle a shimfiɗan arziki, huwa sharfu wal karama, shine daraja kuma da ɗaukaka. Wa madaru tadyiq, wato ainihin kuntata falalan, wato kuntata mutum arziki, huwa al hawan wa zil, sai ta ɗauka cewa shine wulakanci da kaskanci. Wala yadruna anna al awwala, ba su san cewa lalle na farkon, kasiran, so da yawa wanda ake yalwata musu arziki, ma yakunu bi tariqil istidraj, ana yin shi ne kawai saboda hanyar talala. Allah ya baka dukiyar dan ya ma talala, ya ga yadda zaka kai ta iskancin da kaga dama, Allah kuma ya ƙara ma, yana ma talala. Sanastadrijuhum min haisu la ya'lamun. Allah ce muna musu talala ne, muna musu jinkiri ne, amma fa za mu kama su ta inda ba su yi tsammani. Allah ce wa umli lahum, ina musu jinkiri ne, amma inna kaidi matin, lalle kamuna mai tsananin ƙarfi. Sai kai shekaru kana yi, amma ran da Allah ya kama ka, mutum zai gane kuran shi. Ga tarin dukiya ma sai ka ji mutum yana wayyo Allah, wayyo Allah. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akadha alqura wa hiya zalima. Haka kamun Ubangiji yake, idza akadha alqura, idan ya kama alƙarya ko ya kama waɗansu mutane, wa hiya zalima, alhalin suna zalunci, saboda inna akhdahu alimun shadid, saboda lalle kamun Allah alimun mai tsanani ne, shadidun, wato mai ainihin tsananin wahala. Allah ka tsare. Wasani, na biyun kuma shine wa? Shine wa? Wanda aka kuntata masa arziki. Ko? Bi tariqil ibtila, shi kuma saboda hanyar jarabawa ne. Wa raf'i darajat, dan kuma Allah ya daga darajar shi ne a lahira. Ina fata an gane. Dan da yawa akwai wani talakan da rantse maka da Allah da za a bashi kuɗi, kasurgumin mutsiyaci ne. Kasurgumin mutsiyaci. To kuma Allah na sai ya mishi rahama. Gashi na ta roƙon Allah kuɗi, sai Allah bashi aljanna. A ki bashi kuɗin. Saboda Allah ya san ya bashi kuɗin ba ƙaramin mutsiyaci ba. Ba ƙaramin ta'addanci ne. Ina fata an gane. Kai da kanka za ka gane cewa wallahi wani lokacin da yake talaka ya fi mishi alheri. Dan a lokacin ko da yaushe ana tare da shi wajen harkokin arziki. Amma tun da ya sama, Allah ka tsare. Sai ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Sai Allah ce dukiyanku da 'ya'yanku ba shine abin da yake kusantar da ku zuwa gare mu ba. Ku ji abin da Allah ya ce? Dukiyoyinku da kuke tarawa da 'ya'yan da kuke alfahari da su, to ba su ne abin da suke kusantar da mutum zuwa ga Allah ba. Ba su ne ke nuna kusancinka zuwa ga Allah ba. Ba su ba ne. Ba su ba ne ba. Menene? Ce illa man amana, sai dai wanda ya yi imani, wa amila salihan, ya yi aiki na ƙwarai. Sai ce fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu. To wannan suna da sakamako, ninkin ninkin sakamako, bima amilu, na abin da suka aikata. Ai jaza'al amali hasana, suna da sakamakon su na aikin su mai kyau, matsalan bi ashrin, wato kowane ɗaya suna da 10 misalin sa, kamar yadda Ubangiji ya faɗa, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya aikata hasana ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya tak, to Allah zai ninka mishi ita 10. An gane da kyau? Fa aksara, ko sama da haka, kamar yadda zuwa cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisul qudsi, ce Ubangiji subhanahu wataala ya ce duk wanda ya niyyar aikata kyakkyawan aiki, fa amilaha, katabaha Allahu indahu hasana, wa man hamma bi hasanatin falam ya'malha ne. Duk wanda ya niyyar aikata kyakkyawan aiki sai bai aikata ba, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. Yayi niyyar aiki mai kyau sai bai yi ba, Allah zai rubuta mishi lada cikakkiya, cikakken lada Allah zai bashi ladan niyya ne. An gane da kyau? Wanda ya niyyar kuma aikata kyakkyawan aiki, fa amilaha, kuma ya aikata kyakkyawan aikin, katabaha Allahu indahu ashar hasanati.
Allah zai rubuta masa hasanat guda 10 a wurin shi. Ila sab'i mi'ati dha'fin, har izuwa ninki 700, ya ce kai ila adhafin kasira, har izuwa ninkin da ba wanda ya san iyaka sai Allah.
Karamakallah. Ko shi hasanat nan ya yake? Yana da wasu fa?
A'a, ni ban san siffan shi ba. Karamakallah, sai dai ko ka sani suke bayani. Ina fata an gane. Shi dai Allah abin da ya ce man ja'a bil hasana, al hasana shine kyakkyawan aiki. Duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki, yanzu kun san siffar shi ko ba ku san siffar kyakkyawan aiki ba? Yanzu in ba ku san kyakkyawan aiki ba ne sai muku bayani. To duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki yana da 10 irin shi. An gane da kyau? Wannan 10 kuma za a ninka ta zuwa 700. Kuma har zuwa ma ninkin da Allah kaɗai san iyaka. Ina fata an gane da kyau. Wannan duka wata garaɓasa ce ko daraja ce daga wurin Allah subhanahu wataala. Haka Allah ya faɗa dangane da masu ciyar da dukiya don a taimaki addinin Allah. Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi. Sai ce kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin wallahu yudha'ifu. Yace wallahu wasi'un alim. Ubangiji ce misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu dan addinin Allah ya ɗaukaka, dan sunnar annabi ta kai gaci, dan ya ga cewa ilimi ya yaɗu. Allah madaukakin sarki ya ce to kamar wanda ya shuka ƙwayan gero ne ɗaya, da ta fito sai ta haihu, da ta haihu sai ta haihu zangarniya bakwai, ta haihu ‘ya'ya bakwai haka. Ka san gero yana haihuwa ko? Sai ya haihu, ya haihu ya fashe, ya ‘ya'ya bakwai haka. Sannan ya tafi kuma har ya girma a haka. Sannan fi kulli sumbula, a cikin kowace zangarniya akwai ƙwaya 100. Da ya fitar da kai aka sassaki, kowane ya yi ƙwaya 100. Ƙwaya nawa kenan? Amma ƙwaya nawa shuka? Annabi ya ce haka Allah madaukakin sarki ce to haka Ubangiji subhanahu wataala yake ninninka ma mutanen da suke ciyar da dukiya dan ɗaukaka addinin Allah. An gane da kyau? Ce kai wallahu yudha'ifu liman yasha. Haka Allah da yake ninninkawa ga wanda ya so, saboda wallahu wasi'un, Allah mai yalwa ne, alimun kuma Allah masani. Ina fata an gane. Annabi da ya zo misali a cikin hadisi ya ce wannan sadakar idan ka bayar, Allah na renanta yadda ka san ka shuka itace kana ba shi ruwa kana renan shi. Ba za ta shi girma ba? Na shi za ta shi girma. Kullum kana renanta kana ba ta ruwa, kana renanta kana ba ta ruwa, kana renanta kana ba ta ruwa. Ai za ta kai matsayin da in Allah ya tsawaita mata kwana za ta yi inuwa. Ba kai ba, duk mutane da yawa sai su shiga inuwa su ci arziki. Ko ba haka ba ne ba? Haka Allah ke rarrashin wannan sadakan da kai don Allah. Har za ka ji ranar tashin kiyama lokacin da Allah zai sauko da rana sai ce kowa na ƙarƙashin inuwar sadakan shi. Wannan sadakan da kai Allah zai tare nanta sai ta yi reshe da za ka iya shiga ƙarƙashin wannan inuwar ranar tashin kiyama. Saboda haka duk wanda ya zo da aiki mai kyau yana da 10 irinta. Shine ma'ana fa ulaika lahum jazaa'u dhifi bima amilu. Wa hum fil ghurfati aminun. Sannan kuma wa hum fil ghurfat, su a cikin ainihin wato ghurfat min aljanna, wato farfajiya na aljanna, aminun, suna cikin aminci min al-maut, daga mutuwa. Wa ghairihi, da waninsa. Wa fi qira'atin al-ghurfa, a cikin wata qira'a da ghurfa bi ma'anar jam. Ghurfa din ya zo a siga ta suna kadai haka, amma ma'anar shine jami. Haza wannan idza hamalna al-amna fil akhirah, idan mun ɗauki wannan amincin a matsayin aminci ne a lahira. Wa illa, idan ba haka ba fa, faman amana wa amila salihan, ai duk wanda yayi imani yayi aiki na ƙwarai, falahum jazaa'u dhifi, ai yana da sakamako wanda yake mai ninninkawa, makhbu'un lahum, wanda yake abun boyewa ne gare shi. Summa innahum fi amnin da'iman, sannan suna cikin aminci ko da yaushe duniya da lahira. Wa fi hibzillahi al-mu'abbara anhu bil ghurfa, cikin aminci da kulawan da Allah yake ba su ma shine ake lura da cewa shine al-ghurfa. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka ma'ana dai suna cikin aminci a ranar tashin kiyama, suna cikin aminci a nan duniya dan suna gabatar da ayyukansu domin Allah. Kuma sunnar Allah shine duk wanda yake so ya rayuwa mai daɗi, yake so ya walwala a rayuwa, ka rayu cikin kwanciyar hankali, to abu biyu ake yi: al-imanu
والعمل الصالح.
Shi yasa Ubangiji ya faɗa a cikin wata aya, Suratul Nahl, man ja'a, yake cewa man amila salihan, man amila salihan min zakarin aw unsa, sai ce me? Wa huwa mu'minun. Kun ga ga imani ga me? Ga aiki na ƙwarai. Sai Allah ya ce alƙawari muka yi, na rantse muku da Allah, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ya ce duk wanda yayi aiki, duk wanda yayi imani, man amila salihan, kai duk wanda yayi aiki na ƙwarai, min zakarin aw unsa, mace ne ko namiji, wa huwa mu'minun, kuma yana mai imani da Allah. Abu nawa kenan?
Biyu.
Imani da me? Da aiki na ƙwarai. Sai Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wallahi tabbas sai mun rayar da shi rayuwa mai daɗi. Ba kusan Allah ba zai rantsuwa kan ƙarya ba.
Kuma ka san Allah ba zai alƙawari ya saba ba.
La yukhlifu Allah.
Duk wanda yake so ya rayuwa mai daɗi, ya rayuwa cikin walwala duniya da lahira, to ya imani ya aiki da ƙwarai. Shine man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaika, wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Shi kadai a'a, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Za mu saka mishi da sakamakon da ya fi aikin shi kyau. Sakamakon da za mu ba shi ya fi aikin da ya kyau. Shi yasa idan ka zo kana bibiyan Alƙur'ani, za ga ayoyin da Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ga an ai imani ai aiki na ƙwarai aljanna za a tafi. Bari ku buga muku misali. Misali kawai 11 Allah ya kawo. Innal ladina amanu wa amilus salihati, sai ce yahdihim rabbuhum tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Da'awahum fiha subhanakal allahumma wa tahiyyatuhum fiha wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga me ya ja musu shiga aljanna suke wannan godiyar? Shine sun yi imani, innal ladzina amanu wa amilus salihati. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa wata aya, ya sai cewa innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Za su fita shi a'a khalidina fiha. Kaga ya ce lalle waɗanda suka yi imani kuma suka haɗa da aiki na ƙwarai, sai ce kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Wannan aljannan firdausi ita ce masaukin su. An gane da kyau? Yace kuma khalidina fiha, in sun shiga ko ba fita. Haka ya sake cewa innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum rahmanu. Lalle waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Ubangiji na sa ƙauna a tsakaninsu.
Na'am.
Ubangiji na sa ƙauna a tsakaninsu duniya da lahira. Sake innal ladina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Ina fata an gane. Lalle waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai suna da aljanna.
Wa bashiril ladina amanu.
An gane da kyau? Wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. An gane da kyau? Kaga duk wanda sun yi imani sun yi aiki na ƙwarai su ne suke shiga aljanna. Sai da Allah ya faɗi wannan da wannan siga guri 11 a cikin littafinsa. Duka dai a nuna muku cewa duk wanda yake so rayuwa mai daɗi a duniya kuma rayuwa mai daɗi a lahira, to ya tsaya ya yi imani ya aiki mai kyau. Ina fata an gane. Saboda haka shi yasa ko natsuwa ne, natsuwan za ka ga ba iri ɗaya ba ne da wanda ya kama wata hanya daban. Allah kai mana arzikin wannan. Ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurfati aminun. Wato a cikin wato ainihin farfajiyar aljanna suna cikin aminci, shine ma'ana wato suna cikin aminci daga mutuwa. Saboda ko yanzu in ka tuna mutuwa sai gaban ka faɗi. Ko mun wayan da kake ci in ka tuna mutuwa, wallahi sai ka ka tashi.
Akwai wanda ya ce da wannan wuya gara mutu.
Bai ga mutuwan ba. Allah bai ga mutuwan ba. Wallahi tallahi ya ga mutuwan, na rantse maka da Allah da a guje zai karci. Sai ya gwammace gara wannan mai.
Yau za a kama.
Suna tattauna matsala na rayuwa. Ya ce kai, da wannan wuya ai gara mutu.
Ai bai san mutuwan ba.
Malam, ya halitta ma wanda ya fi sanin komai ya ce innal mauta la sakara da wannan.
Saboda kansa lokacin da ake yunkurin fitar da ransa. Wa innal mauta sakran. Mutuwa tana da magagi. Mutuwa da magagi take. Saboda haka ai mutuwa ka bata kawai. Malam, kai addu'a kawai Allah ya sa mu cika da imani. Sai Allah madaukakin sarki ci gaba yake cewa wallazina yas'auna fi ayatina.
والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce wallazina yas'auna fi ayatina, waɗanda kuma suke kaiwa da dawowa wajen ɓata ayoyinmu, ai alquran, wato suke kaiwa da dawowa game da alqur'ani bi ibtali, wato dan su ɓata ayoyi, mu'ajizina lana, wato masu gajiyawa ne gare mu, ai muqaddirina ajzina, wato su suna kaddara cewa mu ne muka gaza, su ne suna kaddara gazawa mu, wa annahum yafutuna na, kuma suna rage cewa su sun ƙwace mana kenan, sun kubce mana, ba za mu kama su ba. Allah ce ulaika fil azabi muhdarun, to waɗannan a cikin azaba wato ana halartar da su.
Ay la yufariqunahu dunya wa ukhra. Su ba yadda za a yi su rabu da azaban duniya da kuma azaban lahira. Kul, ka ce musu, inna rabbi yabsutu rizqa. Ko Ubangiji ya sake mai ta wancan ayan ko dan ya nuna maka shimfiɗan arziki na waye, Kunta ta arziki na waye.
Nashi. Nashi ne.
Kenan idan kana neman arziki, wajen waye kamata ka To sai sake cewa kul, ka gaya musu, inna rabbi yabsutu rizqa.
Allah.
Lallai Ubangiji na, ka gaya musu, shine yake shimfiɗa arziki. Ba wani boka ba ne, ba wani dan bori ba ne, ba wani masihirci ba ne, ba wani matsafi ba ne, ba da shan jini ba ne, ba da luwaɗi ba ne. A'a, inna rabbi yabsutu rizqa. Lallai Ubangiji na shine mai shimfiɗa arziki. Yuwassi'uhu liman yasha. Yana yalwata arzikin ga wanda ya so, min ibadihi, daga cikin bayinsa. Imtihan, dan jarabawa ne. Wa yaqdir, sannan yana kuntata arzikin, yudayyiquhu lahu, yana kuntata arzikin ba'dal basti, bayan ya shimfiɗa. Akwai wanda bayan ya shimfiɗa mai arzikin yana cikin daular kuma sai a danke sa.
Ko shakka.
Ba ku taɓa gani ba ku?
Kaca kaca ma.
A'a, ba ku taɓa gani ba ne?
Kaca kaca.
An ba shi arzikin ya wadaka, ya wanda ya Allah ya ga irin abin da ya yi, sai Allah ya ce to bari kayana. Zai an shi kayan shi. Eh, abin da ya fi ƙarfi, abin da da kyauta zai yi da shi, yanzu shi ne zai je na roƙa. Allah ka tsare mu da talauci bayan wadata.
Amin.
Aw liman yasha, ko kuma ya shimfida arzikin ga wanda ya so, ibtila, a domin jarabawa. Mu sani dai, wa ma anfaqtum min shay, duk abin da kuka ciyar na wani abu, ko mun kankantar shi, fil khairi, na alkhairi, fa huwa yukhlifu, Allah sai ya mai da shi. Duk abin da ka ciyar don Allah, don taimakon addinin Allah, ko don gina addinin Allah, ko don ciyar da iyalanka, to sai Allah ya mai da shi. Fa huwa yukhlifu, Allah zai mai da shi. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa wa fihi malakani yanzilan, fa yaqulu ahaduhuma allahumma a'ti mumfikan khalafa, wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Yace ba wani yini da bayi za su waye gari face Allah ya aiko waɗansu mala'iku guda biyu. Ɗaya zai rinka cewa ya Allah, wanda yake ciyarwa Allah mayar mishi. Allah, wanda yake ciyarwa Allah mayar mishi. Allah, wanda yake kamewa ya hana iyali, shi kenan komai a lissafa kidi kidi kidi. Yace Allah, wannan sauka mai da tasgaro.
Na tasgaro.
Asara. Saboda haka shi wancan sai kaga yau ya ciyar, ya yi wadata iyalin shi, ya taimaki wasu, amma gobe sai kaga ya sake. Duk abin da ke hannun shi a jiya ya kare wallahi. Amma yau sai kaga ya sake, gobe kaga ya sake. Dan alƙawari Allah ya wa ma anfaqtum min shay'in, duk abin da kuka ciyar na wani abu sai Allah mai da shi.
Ai, kamar kamar sai muna kallon kamar ina ɗan maɗe, a ɗan tattala. Kamar kun zai mutu ruwa ne.
A'a, yanzu tsuntsun gidajen shi nawa?
Na?
Tsuntsun gidan shi nawa?
Haka da shi.
To bai rayuwa? Bai fi ka walwalan zuciya ba shi? Allah ya shirye da mu.
Amin.
Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa cikin wani hadisi yake cewa ya ibn adam anfiq unfiq alayka. Ka ciyar ni kuma in ciyar da kai. Ya kai dan adam, ka ciyar kawai, ni kuma zan yi me?
Shi ya
Zan ciyar da kai.
To duk wani wayo da zilla-zilla ko a bari.
Ai ba naka ba ne. A ciyarwa aiki ba naka ba ne. Abinda Allah ya baka ya sa ya girmama ka ne da wannan darajar. Su kuma su rinka karɓa ƙarƙashin ka. Da Allah ya so kai ne za ka rinka karɓa ƙarƙashin su. Ga yadda za ka yi kuwa. Amma Allah ya wurin dan ya daraja ka dan su zama su kuma su rinka ɗaukan ka a mai gida, a mai gida mai kula, mai ɗawainiya. Ina fata an gane, amma ba arzikin na waye?
Allah.
Na Allah ne. Sai ya baka sai ka saki. Kai kuma wanda zai ja maka daraja da mutunci a wurinsu. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka ba wani gwaninta ba ne wai ka ce ai ni na waye gari yau 1,000 zan kashe, daga 1,000 ba zan ƙara ba. To idan ka kashe 1,000 miji, sai wani ya zo neman taimakon 500. A ni tun da ba ta ajanda na ba zan taimake shi ba. A ni tun da dai ban yi tsara ita ba, ni ba zan kashe da ita. A wannan na ƙasa ne ba kama da haka. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka dukkanin abin da kake gani ana ta ciyarwa dukiyar Allah ne. Kuma tun da Allah ya halicci duniya ake ciyarwa, amma shi Allah saboda wadatar da ke wurin shi har yau abin da ke hannun shi bai raguwa. Saboda haka idan kuna son arziki kawai ku nema a wurin Allah. Ku roƙa, Allah zai baku. Wannan watan da muke ciki watan arziki ne. Wata ne da Allah ka roƙi Allah arziki, Allah ya kawo maka ko da yaushe. Saboda haka ku daina kuntatawa a takura iyali, ka takura duk wanda ke ƙarƙashin ka, ka matse shi kana yi sakar. Ya za ba su fatan mutuwan ka ba?
Na?
Wallahi dole su fatan ka mutu. To misali suna kallon ga masara cike da ɗaki, ga shinkafa, ɗakin shinkafa daban, Ɗakin waken suya daban, ɗakin kauɗa daban, kauɗan tarugu daban, kauɗan tumatir daban, kauɗan tattasai daban. Amma ga kuma suna kallon ana transfer ɗin kuɗi suna shiga suna dawowa, amma da azumin nan ba canjin abinci. Yanzu na ce in ka mutu dole su za su canza abinci. A'a.
Kuma yana bakin ƙoƙarin shi ba. Kuma yana bakin ƙoƙarin shi ba.
Eh?
Yana bakin ƙoƙarin shi ba sa gani ba.
Yana bakin ƙoƙarin shi kamar yana.
Ce in yana bakin ƙoƙarin shi kuma su ne ba sa gani kuma ba.
A'a, to wannan Allah bai san abin da ya yi. Dama waye ya ce zai mayar?
Allah.
Allah ne ko?
Eh.
To ai shi ya fi ka sani in kai abu da ya dace. Ina fata an gane. Ku daina wannan koran. Ubangiji subhanahu wataala, ku duba cikin suratul Furqan da ya zo lissafa siffofin ibadur Rahman, cewa wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika. Su bayin Allah nagari idan sun zo ciyar da dukiya ba sa saki a ci a zubar a watsar, ba sa almubazzaranci ko ba sa koro. Yaro shi na ta ɗaru ana mama a ƙara tana uban ka ƙari, mama a ƙara tana yana mutu da koro tana ya ƙari sai dai mamanka kar ka yi haka ba. Ina fata an gani. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wataala ya hana ka saki hannu kuma kowane sakare zai ɗiba. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika kuma wala tabsutha kullal bast. Allah ke. Shi kada ka kawo hannunka wuya ka kadan da ni ka zama mai kenan marowaci marowaci. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal bast. Kuma kar ka buɗe abin da kake da shi kowa zai ɗiba, da wanda ya dace da wanda bai dace ba kowa zai ɗiba kawai ƙara gaba. Fata kauda mazmum makzula, zaka zama wato abin tabarwa kuma abin zargi. Allah ya sa mu dace. Eh, fata kauda me ba ji ba.
وتقعد مذموما مخذولا.
Shi ne fata kauda mazmuman ko zaka zauna ka zama abin zargi, makzula kuma abin tabarwa. Allah ka sa mu cika da imani. To wannan dai ina kira gare mu don girman Allah, kowa ya rinka saki ma iyalin shi gurgurin hali. Idan Allah ya baka halin da za a sa kifi, a sa kifi ya ji. Na fata an gane da kyau. Idan aka samu halin nama to kar a sa kifi. In a sa kifi an yi zalunci. Haka ne mana misali. Tun da yawa an samu halin me nama a samu ya misali. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka idan an samu halin da za a yi shinkafa da nama da wake da doya a haɗa. An gane da kyau a yi. Idan an samu halin da za a haɗa da koko, to in an yi buɗe baki a zama ga koko, ga shinkafa, ga doya, ga taliya. Ina fata an gane da kyau. An samu dama. Eh mana. Su ma su gane cewa ni'ima ta shigo gidan. Ko kuwa? Su gane cewa Allah ya kawo ni'ima. Ko ba haka ba? Eh mana, su gane Allah ya kawo canji. Amma kullum tuwo miyan kuka ga azumi, ba man, ba wadataccen manja, ba kifi, ba nama, kuma ga buhuna cike da ɗaki, ga kuɗi suna kawo da dawowa. Wallahi sai su maka fatan mutuwa. Dan sun san kai ba za a yi walwala ba sai ka mutu.
Malam, shi kenan addu'an mala'iku ya sauka kan shi.
Ƙwarai kuwa. Ba ku ji wani ɗan uwa yana ba da labarin wani bawan Allah ba, irin tsofaffin masu kuɗin nan ne, tsofaffin masu kuɗi. Ya je zai sai nama. Ya fi fara zuwa fa. Ya je da yan ɗaruruwan shi za a yanka mai nama. Sai ga wani ya zo kuma ki a mota. Sai ga ya fito, alamun kuma shi ba wani talaka, alamun talaka ne. Sai ga an ƙyale shi, an bi shi a guje, a Alhaji barka da zuwa, barka da zuwa. Ya ga an ƙyale shi. Sai abin ya bashi mamaki. Yana zuwa sai ga an yi ciniki ya ɗauki kuɗi ya bayar. Sai ga an ɗauko karanga, sai ga an raba rago biyu. An sa a wannan karangan an naɗe. An ɗauko wani karanga an naɗe wancan. An je an sa mishi a bayan mota. A ce Alhaji a sauka lafiya. Sai zo kan wani ya za a yi na fara zuwa.
Ga wanda ya zo siya?
Amma saboda kaga mai kuɗi ya zo, wato shine ka kuma ta kai shi ka ƙyale ne, sai ce a'a, ka kwantar da hankalinka, ai shi wannan ma ba mai kuɗi ba ne. Shi talaka ne ma. Wata mata ne mijinta mai kuɗi. Sai ya mutu. Shi kuma ɗan gadin gidan ne. Sai matan ta yi sha'awar ta aure shi, sai da sai ta aure shi.
Magana ya ƙare.
To shi ya ji ba. Allahu akbar. Shi ne duk bayan kwana biyu take zuwa a yi mata wannan haɗin su je su a wannan, ya ƙare sai a zo a ƙara. Sai ce to, ni ma Ni ba samun rago a Shi ba samun rago a shi ne shi ba a yanka a raba rago biyu, a sa a naɗe, a sake raba, a sa a naɗe. Shi ke na sa bayan mota. Ya tafi gida, abin ya tafi abin da ba shi mamaki. Yanzu shi ma ya mutu, haka za ba duke shi. To shi ke sai haka ne wallahi kullum sai an cire ragon. A yana zuwa gida ya faka mota. An rufe, an shiga da mota gareji, an saki mota. An saki gareji an rufe. Sai ce a ɗauko kaya bayan mota, sai ga an ɗauko rago, an ɗauko rabi. A sake kuma ɗauko rabi. Mata suka tarce, "Alhaji, wani menene kuma muke gani haka Alhaji? Alhaji, ya za ka je da girma haka a jara faman cin nama irin wannan haka? Haba Alhaji." Ha, bai saba ba, zai bata musu kuɗi ya kusa mutuwa. Cin daɗi ya girma haka Alhaji? Cin daɗi ya girma. Ai da kaɗan su irin wanda kake so wanda ba yayi. Sai ce to. Ya ƙara darasi. Ya ce to wallahi daga yanzu kuma sai an ci rago a gidan nan. To idan ka takura iyali, ka kuntata su, kuma gashi kana da shi, sai su maka fatan mutuwa. Allah. In ka samu muguwa ma sai a haɗa kai da ita wallahi kashe ka.
Wallahi. Dama dai kadda ya haɗa kan, amma dai maganar fatan mutuwa dole yi.
Ko ba ta haɗa kai an kashe ka ba, wallahi ta fatan mutuwanka. Amma idan kana saki ba, idan kana saki, yanzu sun san cewa yanzu ɗan wannan abin da ka tara, idan ka mutu wannan za a ci na shekara ɗaya ba bai ƙare ba. To wane ne zai iya wannan ɗawainiyar da su idan ka mutu? To ya za a yi maka fatan mutuwa? Wannan shi ne abin da ya kamata mu gane. Saboda haka don Allah a saki hannu. Don Allah a saki hannu. Wannan addu'an da su yanzu lokacin azumi ne. A je buɗe baki kawai, da buɗe baki, a ga ka kawo wani abinci wani sabon kala kawai da ba saba gani ba misali. Kawai ko kankana ne kawai za a yi buɗe baki, aka an kawo kankana da lemu gida kawai, ai zaka ji ana Allah ya buɗa baba, Allah ya saka da alkhairi mai gida, Allah ya saka da alkhairi. Wannan addu'an a daidai lokacin buɗe baki, ku kusan tasirin ta kuwa? Ai addu'an da aka yi ta a wannan lokacin Allah na karɓar ta. A ce Allah ya buɗa, wallahi tallahi yau sai ka zo kashe musu 1000, sai ka ga gobe Allah ya kawo 10,000.
Kuma akramakallah, akwai wani abu da ke faruwa yanzu a cikin mu. Za ga mutum shi kaɗai a rumfar mai shayi sai ya kashe 800. Shi kaɗai, kuma in ka bibiya gida akwai matsala. Da yawa muna da wannan matsalar gaskiya.
Ai mafi yawa ma kun san wani abu? Ni binciken da na yi, abin da bincike na ya gano mun shi ne, duk wanda kaga ya cika kashe kuɗi a rumfar mai shayi, miyan gidan ne ba kyau. Miyan gidan ba ya abin da ya dace a miyan ba. Miyan bai yi abin da ya dace a miyan ba. Amma in dai ya yi abin da ya dace a miya, wallahi ko ya zauna a wurin, ko an kawo ruwan shayin zai ce a bari je gidan da. To Allah ya shirya da mu. Muna fata Allah ya ba da ikon gyara.
Amin.
Wata rana hadisin, wato wata baiwar Allah, matan Abu Sufyan, ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta ce, "Ya Rasulullah, inna Abu Sufyan rajulun shahih." Lallai Abu Sufyan mutum ne mai ƙoro. Saboda haka idan ya tashi ba mu cefane, baya ba mu abincin da zai wadatar da ni, wa yakfi baniya, ya wadatar da 'ya'yana. Sai dai abin da na je na ɗibo na ƙara ba tare da sanin shi ba. Shin ina da laifi a cikin haka? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Khudhi ma yakfiki wa yakfi baniki min malihi bil ma'ruf."
Allahu akbar.
Ki ɗibi abin da zai ishe ki da ke da 'ya'yanki da kyautatawa. Naka in kai mugu ne mai irin wannan ƙoron, ku sani halal ne ta ɗiba ta ƙara. Halal ne.
In yi Allah ya sama.
Ta kan shi za ta kama. Kan shi za ta kama. Saboda haka idan ka bayar, ta auna ta kisa ba ta ga ba zai isa ba, halal ne ta je ta ɗibo ta ƙara a cikin abincinka. Halal ne. Ina fata an gane, tunda kai mugu ne.
Wallahi, wallahi ne mugu ne shek, zai ce kun ci da ne. Kun ci da ne.
Allah ya shirya. Muna dai fata don girman Allah a gyara. Saboda kullum muna buƙatar mu samu hawan arziki ne, ko ba haka ba? Ba muna buƙatar a samu koma baya ba ne. To idan kuma ba ma wannan sakin, ba ma dan yalwatawa, wallahi tallahi za a tafi ba kunci ba jama'a.
Ai shi kuma wani malam sai dai ji wannan wa'azin naka.
Amma zai ga da ya saki hannu, kuma gudun za ka ƙare.
Ina ba karewa ba ne za su. Za ka kullum buɗi Allah zai rinka kawo maka kuma ta inda baka yi tsammani.
Shi yana ga ta wannan hanya tara.
Allah ya sa mu cika da imani. Allah ba mu ikon yin haka. Wa ma anfaqtum min shay'in, da abin da kuka ciyar na alkhairi, fa huwa yukhlifuhu, shi Allah zai mai da shi, wa huwa khairur raziqin, Allah shine mafi alkhairin mai azurtawa. Ayuqalu, ana cewa yarzuqu a'ilatahu, ya ciyar da ƴaƴansa, ko yarzuqu a'ilatahu, ya ciyar da iyalansa a dunkule. Ina fata an gane da kyau. Amma haƙiƙanin wanda ciyar da su waye?
Allah.
Amma idan aka sai a ce waye ba sa waye ciyar da su? Mai gidansu. Ina fata an gane da kyau. Yarzuqu a'ilatahu ana cewa ya ciyar da ainihin iyalansa. Ai min rizqin lahi, daga arzikin Allah. Amma kuma farraziqu fil haqiqa wahidu. Mai azurta wannan zahiri na haqiqa baya ɗaya ne. Wa huwa Allah, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghairihi, waninsa kuwa sababu, shi sababu. Wala yuqalu, ba a cewa aka yi li ghairihi, ba a cewa li ghairihi ta'ala, ba a cewa wani Allah razzaqu. Wani Allah ba a gaya mashi haka. Ko ka ba ka bayar ba sunan ka razzaqu ba.
Sunanka Abdulrazzaq.
Sai wa sunan ka Abdurrazzaq. Ko ka ba ka bayar, ai ba naka ba ne, dukiyar waye? Saboda haka wannan arzikin Allah ne. Allah ya sa mu cika da imani. Walamma zakara ta'ala, walamma zakara ibadul asnam بالشرك يمكن أن يظن عباد الملائكة والصالحين أنهم غير مشركين. Yayin da Allah ya ambaci masu bautan gumaka, ya ambace su da cewa sun yi shirka. Yumkinu, to yana yiwa an yadhunna ibadul mala'ika, masu bautan mala'iku, was salihin, da mutanen ƙwarai, su yi zaton annahum ghairu mushrikin, su ba mushrikai ba ne. Li'annahum yad'una asfiya Allah, domin su suna kiran zababbu ne cikin bayan Allah. An gane da kyau? Li yashfa'u lahum inda Allah, domin su cece su a wurin Allah. Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akramakallah, akwai abin da ke faruwa.
Na'am.
Akwai su ko matan da in an ba su su kuma sai su rage, ba za su yi abincin da daɗin da shi mai gidan zai iya ci ba wasu.
Wannan kuma ai kaga sakarci ne misali.
Mutum sai decide ko gare ya je wajen wasu. Za ka san sai su decide gare su je wajen ko su ci mai kyau.
A'a, gara a haɗa kai a gyara na gida. A dai haɗa kai, ita ta sauko, kai ma ka sauko, a ɗan gyara na gida. Saboda ai idan aka gyara a gida mutane da yawa za su ci. Akwai irin wannan matan sakararru, wai a bata sai ta rage. Saboda haka tunda ta rage kuɗin cefane ko ta rage wani abin da aka bayar, da haka abincin ba zai yi daɗin da mai gida zai ci yadda ya kamata ba. Kaga wannan kuskure ne, ta cutar da kanta, ta cutar da kuma duk wanda ke ci a ƙarƙashin su. Saboda haka don Allah ya kamata a gyara duka mu ɓangaren mazan da ɓangaren matan. Allah ya ba mu ikon gyara. Menene jawabin mu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dangane da karatu da ake ɗauka ana sa shi a audio ɗin shi a Sunna for Life na WhatsApp.
Fi sabilillah. Fi sabilillah.
Sannan bidiyon ma ana sa shi a Sunna for Life. Sannan kuma shi darakta na Nasiha TV Zuntu yana ya sa shi, ya ɗora shi a channel na YouTube. In ka yi clicking a YouTube Nasiha TV Zuntu, za ka ga an yi karatun complete. Kuma sannan yana yin sharing zuwa Facebook. Da ƴan uwa matasa masu ta'ammali da internet, a yi ƙoƙari a dinga sharing ɗin wannan karatun inda ka gan shi a Facebook, saboda shiga saƙo shiga cikin duniya da ya kamata. Tunda wani abu ne ya zama zamani yanzu, ko ba ka ba ne ba, an yi modernizing abubuwa. Idan kana cikin Sunna for Life ka gan shi, to kuma kana da wasu group daban-daban, to kar ka share zuwa others group. Yanzu Allah ne kaɗai sani da karatun daga farawa zuwa yau. Allah kaɗai sani da karatun da ka tafi. Kana da abokai 100, in kai share ɗin karatun cikin abokanka kowa zai, da mutum da ya yi share, in yana da abokai 100, shi ma 100n shi za su gani. Kaga abun ya dinga yaɗuwa kenan.
Ya zama man dalla ala khair.
To idan aka yi downloading shi ma yana amfana?
Na?
Aka yi downloading a can yana amfana?
In mutum ya download zai gani.
Shi yana amfana ta hanyar samu?
Shi darakta ɗin, shi ne abin da ba mu sani ba.
Ana so a ce yi mabi ne da WhatsApp haka shi ma zai rinƙa amfana?
Na. To wannan kuma gaskiya ne.
Menene ne za a yi riƙa amfana da shi?
Idan yana da share, to a wannan share shi ne zai ƙoƙari wurin samar da alaƙar shi da shi su YouTube.
Tunda in dai kana kakai akwai registration da ake da in dai registration ɗin, to duk wanda ya clicking, to akwai ɗan wani share da ake ware mishi gwargwadon shi amfani da shi, gwargwadon abin da samu. Allah ta'ala tallafa mana. Assalamu alaikum.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya.
Amin.
Ya Allah, ka ba mu kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu. Allah, muna roƙonka iyayenmu da malamanmu da kakanninmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su, Allah ka ji kansu da gafara.
Amin.
Waɗanda muke tare da su, Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu.
Amin.
Allah ka sa mu zama kwanciyar hankali gare su.
Amin.
Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka shirya mana su. Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyar su. Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyar su. Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyar su. Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyar su. Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyar su. Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyar su. Allah, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Allah, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Allah, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannar firdaus. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannar firdaus. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannar firdaus. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.